Sayyidi ne BJ Channel. Mu haɗin kai shi ne burinmu. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV da ke kai wa al'umma sako. BJ Channel TV dakarun Imam Husaini ne. Channel, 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 channel. Kullum ɗin ta burin jagora, haɗin kai umarnin Sayyidi ne. Mu haɗa kai a yafe ai aiki tare tun da sabon shafi ne.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, haya dai an bani umarni in gabatar da wannan, to amma masu gabatarwa gaskiya sun bani ƙwararren lokaci, tunda ina jin jiya wannan suka muni waya, kamar yau wannan suka muni waya, muna ma wani taro, suka ce gashi gashi gashi. Na ce gaskiya an bani ƙwararren lokaci, a ɗauke mini. Suka ce a'a, sun riga ya dai ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Na ce dai akwai dai kun dai matsa mu. To saboda haka gaskiya a riƙa ba mutane lokaci a irin wannan, saboda mutum zai ɗan yi bincike, ko ba haka ba ne ba? To sai dai duk abin da aka ji sai a haƙura da shi. Kamar yadda aka buƙata, za a gabatar da bayani ne akan maulidi na Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. To ita Sayyida Khadija alaiha salam kogi ce mai faɗi, kuma a wannan addini bata zamanto ɓoyayya ba. Kusan ita gaskiya guda ɗaya ce, duk yadda za a rufe ta ba za ta rabu ba. Kamar yadda magabata suka yi, kamar ka ɗauki sirikinta Amirul Muminin, duk yadda aka dinga ƙoƙarin a rufe shi sai da ya bambaro. To ita ma gaskiya ta samu irin wannan abun nan cutarwa irin ta Amirul Muminin, saboda ita ma an dinga kokowa na gwamata daga cikin wasu ba'ari na matan mai tsira da aminci akan fifita su a kanta, wanda amma duk wannan abun da aka yi ba a iya samun abun bai iya yiwuwa ba. Sai dai duk abin da za a faɗi za ka ga abu akwai rihin hankali a ciki. To sai da Khadija salamullahi alaiha mace ce wadda take Allah ya riga ya zaɓe ta daga cikin dukkanin matan talakai, saboda ita tana daga cikin siddiƙa a cikin wannan al'umma ɗin gaba ɗaya. Kuma ko ba komi ya ishe ta falala akan cewa Allah bai yadda ba, Allah bai yadda ba a gaji mai tsira da aminci sai ta hanyar Sayyida Khadija. Wannan kawai in ka tsaya to wani abu ne mai faɗi wanda Allah ya mata darajar da bai wa duk wata mata ma a duniya. Saboda duk wanda yau a duniya ya ce shi jikan manzon Allah ne, to ya fita ne ta jikin Sayyida Khadija. Kaga wannan wata falala ce ta musamman wanda Allah ya mata zaɓi a cikin dukkanin matan talakai. Kuma Allah ya fifita ta da wannan saƙo dama tun kafin zuwan nubuwa. Ita tana jiran nubuwa ne ya zamanto an aiko da risala ta miƙa wuya. Saboda haka ita Sayyida Khadija dama ba za ka ce ba ma dama ta musulunta, ita mai jira ce, saboda ita bata bauta wa gunki ba. In ka ji an ce wane ya musulunta, to dama yana wani abun ne ya karɓi musulunci. To ita kaga dama, kaga misali zan ba, ai za a ce wane ya musulunta, wane ya musulunta, wane ya musulunta. To misali zan baka, kaga duk wanda aka ce wane ya musulunta, to da can ba musulunci yake ba, yana yin wani abu. Kamar yadda daga cikin sahabban mai tsira da aminci, kaga bambancin Amirul Muminin ne da kowa kenan. Kaga ba wanda zai ce ga ran da Ali ya musulunta. To ita ma Sayyida Khadija dama can bata bauta wa kowa, tana jira ne.
Ta san wane ne mijinta kuma tana jiran lokaci, kuma tun kafin ma ta auri mai tsira da aminci. Dama ita ta samu wannan albishir ɗin, tana jiran zuwansa ne. Wanda yana daga cikin wanda an murguɗa tarihi, an caccakuɗa shi. Idan yanzu tunda me murguɗa tarihi da cakuɗa shi, yanzu zaka ga da yawa zaka ga a gama wannan addini ba zaka ji ana maganar Maisara ba. Ka gani, za a ce sahabi wane gwarzo ne, sahabi wane yayi kaza, amma is hardly ka ji ai maganar Maisara. Wanda Maisara kaga yana daga cikin shine farkon wanda ya ga ra'ayil aini, ya ga yaƙini lokacin da Sayyida Khadija suka tafi fatauci da mai tsira da aminci, wanda duk ya gano mata abubuwa ya zo ya gaya mata. To kaga a wannan addinin ana magana sahabban annabi ma is hardly kaji an ce akwai wani Maisara. Kaga duk wannan wata siyasa ce. To Maisara kenan. To wato ita Sayyida Khadija salamullahi alaiha. Kuma Sayyida Khadija daga cikin irin girmanta wannan addini, mai tsira da aminci yana cewa ya kafu ne da taimakon mutane uku: dukiyar Sayyida Khadija salamullahi alaiha, takobin Ali dan Abu Ɗalibi alaihi salam, sai kuma kariyar Abu Ɗalib alaihi salam. Kaga in ka bi dai gaba ɗaya duk nasabar ta ce, wannan sirikinta ne, wannan baban sirikinta ne. Kaga Allah bai yarda ba taimakon addinin ya tafi wani gida, a dai wannan gidan Allah ya kammala shi. To saboda haka kuma a san da Sayyida Khadija ta yi wafati, yana daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira lokacin shekara ta bakin ciki wafatinta. Ka gani? To kaga wannan kawai in ka duba ya girman ta yake a wannan addini, kawai ka tsaya akan wannan abubuwa ɗin kamar guda uku in ka ɗauke su. Kuma duk gaba ɗaya abin da aka yi na tafiyar da wannan addini, wanda zaka ji Allah yana cewa wa anfiqu bi amwalikum. Ka gani? Yana dinga ku ba da dukiya, ku ba da dukiya. To duk wanda ya ba da dukiya a wannan addini na mai tsira da aminci, Sayyida Khadija yana binta ne a baya, ita ta fara ba da dukiyanta. Kuma duk abin da ka ji an ce a ba da, duk abin da Alkur'ani ya zo da shi da farko, to ya fi na biyun. Shi yasa ko wajen addini Allah yana cewa ku yi jihadi da dukiyarku da rayukanku. To ba da dukiya ta fi ba da rai. Saboda in ka ɗauki Alkur'ani kaf, Allah yana duk inda Allah ya gwama sallah da zakka, to za ka ji ba inda Allah ya fara cewa ku ba da zakka kana ku sallah. Zai ce ku tsaye da sallah kana ku yi zakka, saboda sallar ta fi zakka. Zakka sai kana da hali, amma ita sallah babu daga kafa a kanta. Kuma duk inda Allah yake magana cikin Alkur'ani zaka ji yana lamiri da namiji, innamal mu'minina wal mu'minati wal muslimina. Haka duk inda Allah zai magana yana magana da lamirin namiji kana ya ambaci mace. Amma da ya zo kan maganar zina, nan ne kadai Allah ya fara magana ga lamirin mace, saboda ya san ita ce wadda za ta ba da dama har wannan al'amarin ya yi. In ba ta ba da dama ba zai yi ba. To saboda haka shi yasa ko wajen jihadi da wajen taimakon addini, ba da dukiya ya fi ba da rai. Da yawa mutum zai iya ba da ransa, ba zai iya ba da dukiya ba. Saboda ko lokacin da aka yi Hunaini, Abu Sufyan ai ya kalubalanci mushrikan Makka da sauran mutanen da ya tattaro na gangami, yake cewa mutanenmu suna gudu ne a wajen yaƙi saboda suna tunanin dukiyarsu. To saboda haka kowa ya zo daga Hunaini da dukiyar shi. In raƙumi 1000 gare ka zo da shi fagen Hunaini, duk kowa yadda ya zo da dukiyar shi da bayan shi da matan shi da yayan shi. Shi yasa a tarihin duniya ba a taɓa samun yaƙi wanda aka samu ganima ba kamar Hunaini. Kaga shi kan Abu Sufyan ya san ana gudu ne saboda dukiya. Wane yana tunanin ina da raƙumi 1000, kada a kai ni, bari in koma wajen su. To kaga ba da dukiya, to fa ita dukiyar ta tafa ka cokan abin da ta mallaka, ta ɗauka ta miƙa mai tsira da aminci, ta ce ka sarrafa shi duk yadda aka sarrafa wajen gudanar da wannan addini. To sai kaga kenan duk wanda zai ce yayi wani abu a addinin nan, to yana biye bayan Sayyida Khadijatul Kubra salamullahi alaiha. To saboda kaga idan kai magana a wannan addini, ita magana Sayyida Khadija gaskiya sai dai ka ɗan tsinci inda zaka iya tsinta, amma gaskiya babu wanda ya santa.
Sai mai tsira da aminci, sai kuma ubangijin da ya ta. Su kaɗai suka san irin gudunmawa da ta ba da a wannan addini. Ta ba da gudunmawa lokacin da aka sa su kurkuku, Shi'ibu Abi Ɗalibu, aka tsare su. A lokacin ta dinga ba da dukiyarta, ana smuggling ɗin abinci cikin dare ana kawo sahabbai har dukiyarta ta ƙare. Ka gani? Duk abubuwa dai na addinin nan da ta yi, saboda ko Zaid bin Sabit, ai Sayyida Khadija, ba Zaid bin Sabit ba, Bilal, ai Sayyida Khadija ta fanshe shi. Amma haya ana cewa wani ne ya fanshe shi. Gaskiya Sayyida Khadija ta fanshe shi da kuɗinta. Dama Zaid bin Sabit kaga ai dama bawanta ne, ta miƙa mai tsira da aminci. Wanda kuma kaga sai ka ɗauko su kansu yadda saboda sun ɗan ɗamfari da ita, yadda suka taka rawa a wannan addini. Kuma ka dawo ko lokacin da aka zo Madina aka kafa daula, tunda ita ba a zo Madina da ita ba. Duk wannan maganar da ake na wasu matayen mai tsira da aminci, ana ta ɗaukaka su, ana bambaro da su, babu wadda ta yi cikakken shekara 10 da manzan Allah. Amma Sayyida Khadija ta shekara 25 da manzan Allah. Amma kaga ana ta kokowa sai an rufa. Amma dukkan wannan wadda zaka ji an ce wance, wance, wance ta yi kaza, ta yi kaza, ba ta shekara 10 da manzan Allah ba. Amma ita shekarar ta 25 da manzan Allah cif. To sai ka ɗauka wannan na shekara da kai ina tare da kai, wannan na yi wata 2 tare da kai, wane ne ya fi saninka, wane ne ya fi kusanci da kai? Dukkansu sai da aka zo aka yi daula. Tunda bayan wafatin Sayyida Khadija ya auri Saudat. Ka gani? Ita kuma Sayyida Khadija ta yi wafati ne shekara 3 kafin hijira, shekara 10 bayan wahayi ta yi wafati. Ka gani? An auri Nana Saudat. To ita Nana Saudat ita ce duk ta ma rigaye su, amma ita ma gaban ma a maganarta. Ka gani? Amma dan ko ita Humaira, ai sai a Madina ma aka tare. To mutum ya lissafin Madina ma ya gani, ai ba ma a cika shekara 10 cikakkiya ba. Amma kaga yadda ta yi bambaro, komi ita, komi ita, har ma ana cewa an karɓi rabin addini ma daga gare ta. Ko ba haka ba ne ba? To kaga duk ana ta kokowa ne yadda za a rufe Sayyida Khadija. Ba wani abu ba ne, duk wanda kaji ana ɗagawa, to in ka tsaya ka kula, akwai wanda ake so a danne, kada a fuskance shi. To Sayyida Khadija ta shekara 25 tare da manzon Allah. Kuma duk wannan shekara 25 ɗin in ka duba, ba abin da take illa hidima ga addini. Saboda menene hidima ga addini? Idan ka ce farkon sanda ta aure shi, farkon sanda ta aure shi, a wannan shekara 15 kafin risala, ai ita tunda shi wannan annabi dama ai ba wai aiko shi ba ne yasa ya zama annabi, shi dama tun daga halitta hasken shi annabi Allah ya halitta. Kuma sanda ta zo ya aure ta before risala, ita tana wa annabi hidima ne, tana yi wa annabi hidima ne, tana bautan Allah ne. Ita tun kafin wahayi Sayyida Khadija take bauta wa Allah. Kaga wannan shekara 15 ta ɗauka tana wa annabi hidima ne, kuma ta san annabi ne, ba wai tana yi ba ne ba wai ko da lalibi, a'a, ta san annabi ne, duk abin da ta yi ta san Allah take wa bauta. Kuma aka zo bayan wannan aka shekara 10 da risala, wanda gaba ɗaya wahala ake sha, da azaba da bala'i na Ƙuraishawa da masifu da duk abin da dai badda ai kowa ya san bala'in da yau aka fuskanta shekarar nan 10. To bayan shekarar nan 10, ka tuna fa ita gaba ɗaya rayuwarta da mai tsira da aminci gaba ɗaya addini take wa hidima. Wannan ku da aka koma Madina, ai an kafa daula. Kuma da aka kafa daula ɗin nan, akasarinsu sun zo ne domin su sha lagwada. Tunda ai ita hijira da aka yi, ai hijira ta su kashi uku. Tunda akwai hadisin da ya fito wanda already a cikin arba'una hadisin wanda duk kowa ya haddace, wanda ake cewa wanda ya hijira ya zuwa ga Allah, da kuma wanda ya hijira don duniya ko don wata mace da zai aura. Kaga a lokacin tafiyar mai tsira da aminci da yawa wasu sun tafi ne hijira domin sun ga an kafa daula, za su je su ma an kafa gwamnati, za su je su ci gwamnati a ba su mukamai. Wasu kuma kana son wata mace, to ta musulunta ta tafi hijira, kai ma bari ka bi ta. Ai abin da hadisin yake nufi kenan. To.
To kaga waɗannan su sun je ne lokacin an kafa gwamnati, an auro su ne ana cikin gwamnati. Ita kuma an aure ta ne ita gaba ɗaya da dukiyarta da rayuwarta da tunaninta aka kafa wannan addini. Su kuma da suka zo sun bayyanar da imani, sun ɓoye nufaƙa. To kaga har a wannan lokacin nan, wannan ya daga cikin abin da mai tsira da aminci, duk wanda ya shafi Sayyida Khadija salamullahi alaiha, inda ya zo wajen mai tsira da aminci, mai tsira da aminci yana bashi girma na musamman. Wannan ya daga cikin, akwai lokacin da ita Humaira take cewa ka tsohuwar matarka kana dinga magana ta kana daga bayan Allah ya musanya ma da wata fita alkhairi. Yake cewa Allah bai musanya mun da wata kai Khadija ba. Ka gani, yana daga cikin duk irin wannan rufewar da sauransu, sai ake cewa ai ma an aure ta ne a bazawara, ita kuma Humaira an aure ta ne a budurwa. Wanda duk tarihin ma dai in zaka tsaya kai bincike ma da sauransu, zaka ga hankali ma ba zai ɗauka ba. Hankali ma ba zai ɗauki, akwai maganganun da hankali ba zai ɗauka ba akan auren ita Ummul Mu'minina. Zaka ga wata an aure ta ne tana shekara ko 8 da sauransu, kai tunani. Duk irin wannan abubuwa dai da sauransu, wanda kuma in ka bi targiyar, in ka bi tantagaryar tarihi da sauransu, ita ce aka aura tana bazawara. Wannan shine tarihi na gaskiya. An aure ta ne tana bazawara da ita da Hafsa. Amma sai aka juyar da abin. Kuma da aka juyar da abin ya aka ce sunnar annabi. Kuma ya aka sunnanta mana haka. Kuma sai ta kasance a cikin wannan al'umma da yake an samu jihadi na Shehu Usman Dan Fodiyo. Zaka ga a da tasowar mu, idan mutum ya zo zai fara aure yana saurayi, ya ce zai aure da ba zai aure bazawara, sai ga iyayen he inda ƙarfinsu ya ƙare. Anya ko wannan to sunnan annabi ce? Kuma an ce sunna ce, amma ko a da, banda a yanzu, a da ni dai tasowar muna yara, in mutum ya ce zai aure bazawara, to iyayen he inda ƙarfinsu ya ƙare. Har ma yake ji ana mai gori ana ce ai bai wanka ba. Wannan suna yin wannan. Yes, wannan tasowar mu duk a lokacin iyayen mu ana wannan, ya ce ai wani bai wanka ba, bazawara ya aura. Kuma a littafin ka an cike an ce ya annabinka da bazawara ya fara. To kaga shi Shehu ya dora su akan gwadaban, ya rusa waccan maganar ba daidai bane ba. Tunda in kana bin abin da iyaye da kakanni suka yi da yawa, zaka ga ganin wasu abubuwan zaka ga suna yin sa ne ko babu ilimi, amma idan ka bi a ilimance sai ka gani ai ilimi ne daga gidan Ahlul Baiti. To kaga da abun gori, amma kuma gashi ka gani. To duk irin wannan. To gaskiyar magana, ita Sayyida Khadija Allah ya mata baiwa, ya mata daraja, ya zaɓe ta wanda bai zaɓi wata mace ba kamar ita. Allah ya mata baiwa saboda ya ishe ta daraja. Ka ce akwai abin da in ka ce za a yi musharaka da Sayyida Khadija, akwai abin da duk duniya ba a musharaka da ita. Saboda idan ita ce za ta doki ƙirji duk duniya ta ce ita ce mahaifiyar Sayyida Fatimatu Zahra. Idan ta ce ita ce matan manzan Allah, waccan mata ce ita ma matan manzan Allah ce. To ita ce ni na haifi Sayyida Fatima, sai tun sa'il alamina. Ka gaya mun, duk duniya akwai matar da ta samu wannan darajar? Za ta ce ni ce kakar Hassan wal Husaini, sai da shi babu ahal jannati. Duk duniya akwai matar da take da wannan? To Allah ya mata baiwa, Allah ya zaɓe ta, ya fifita ta, kuma tun tana duniya Allah ya yo mata aike, ya gina mata gida a aljanna, ya gafarta mata, ya gina gidanta a aljanna. Ita Sayyida Khadija tun tana duniya Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya wa manzon Allah, ya ce a yi mata albishir, ya gina mata gida a aljanna, ya kai ta matsayi, ya mata duk wani matsayi. Allah subhanahu ta'ala ya aiko Jibril ya gaya mata. To dai in ka bi za ka ga wasu matsayin wasu ne ya ɗauka sai a ce an ba wa, ai sai a ba wani, sai a ba wani. To duk irin wannan ne. To gaskiya da ɗan wannan abun zan takaita, saboda dama lokaci ya ƙure, kuma dama na ce gaskiya a jiya late evening aka kira ni aka gaya mini, ko ba haka bane ba? To abinda na faɗi daidai Allah ya ba mu lada, abinda kuma ne kuskure Allah ka gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.